Allah yana son masu taƙawa. Wallahu yuhibbul muttaqin. Mai taƙawa shine wanda taƙawarsa za ta sa shi ya zama dukkan abin da Allah ya yi umarni zai aikata, dukkan abin da Allah ya hana zai bari, saboda yana jin tsoron haɗuwarsa da Allah. Shine wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa. Shine martabatu taqwa. Allah yana son su. Yana daga ciki Allah yana son jihadi. Inna Allah yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Duk wanda zai iya sadaukar da ransa akan wani al'amari na addini inda zai iya sa akwai haɗarin rayuwa ya iya mutuwa, to wannan ma Allah yana son sa. Yana daga cikin abin da Allah yake so shine mutum ya zama in yayi laifi yana yawan tuba. Inna Allah yuhibbu tawwabin. Da sauri da sauri kuma yayi ta yawan tuba, ya tuba sau ɗaya akan laifi ɗaya sai ji kaman ba a yafe masa ba sai ya sake tuba. Shine at-tawwab, mai yawan tuba. Sannan wanda yake yawan son tsarki, wa yuhibbul mutatahhirin, ba zai taba zama da kazanta da najasa ba. Duk lokacin da abun kazanta ya same shi, ko na alhadath ko na alkhabath, zai tsarkake kansa. Saboda wallahu yuhibbul mutahhirin, yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. To idan mutum ya zama ya kai wannan marhala ta abin da Allah yake ƙauna cikin siffofi na siffofi na gari, to wannan mutum ya taka mataki na farko kenan da zai sa Allah Maɗaukakin sarki ya so shi. Idan ka haɗa waɗannan siffofi duka waɗanda a cikin Alƙur'ani Allah ya ce yana son masu su, to kuma sai ka fara yin aikin da ke sa Allah ya rubuta ka a cikin waɗanda yake ƙauna. Shi wani mataki ne zaka kai kana cikin yi, kana cikin yi, kawai sai Allah ya ce daga yau ka shiga cikin layin waɗanda yake ƙauna. Kuma Allah baya taɓa ƙaunar mutum daga baya fasa. Ɗan adam ne zai iya son wani daga baya son yayi fedin yayi ƙasa, ko wata rana in kai kirki ya ƙaru, wata rana kuma ya ce kun raba gari. Dama a harkar duniya aka haɗu. Amma Allah Maɗaukakin sarki duk wanda ya ƙaunace shi ya ƙaunace shi kenan har abada, kuma Allah ba zai taɓa fasawa ba, domin Allah baya fara ƙaunar ka sai ka cancanci ya ƙaunace ka irin ƙaunar da ba a warware ta. Abubuwa da suke iya sa Allah ya ƙaunace ka har ka shiga cikin wannan list ɗin sun haɗa da abu na farko shine ka kula da farillai, ka haɗa da yawan nafiloli. Sauran mutane sun taru akan farillai nan kowa yana yi, baya daga cikin abin da zai sa har ka shiga cikin wannan layin, sai dai ka samu almawaddatul amma, almahabbatul amma, Allah ya so ka cikin gama gari, dukkan ku ina son ku, amma ya nuna ka kai har ya kira Jibrilu a kanka, a'a sai ka yi nafilolin da ya fi na sauran mutane tukun. Ina fata ana fahimta. Hadisi ne ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shi ma hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, hadisi ne qudsi, kun san shi cikin Sahih Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Ubangiji madaukakin sarki ya ce, man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda yayi gaba da waliyina, masoyina, abun ƙaunata, to haƙiƙa wannan na yi shelar mu yi yaƙi da shi, ba da waliyin nawa zai yaƙi ba, da ni zai yi yaƙi. To a cikin wannan hadisi ne har ya kai Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alai. Ba wani abun da bawa na zai kusantu zuwa gare ni da shi ya kuma ya fi ƙaunatuwa a wurina aikin kamar ayyukan farillai. Ayyukan farillai Allah ya fi son su sama da yanda yake son kowane irin aiki. Ku fahimci wannan hadisin da kyau jama'a. Idan ka cika ayyukan farillai to ka samu fadawa cikin waɗanda Allah yake son su so na gama gari. Dukkan ku Allah yana son ku. Amma kana so Allah ya kira ka kai daban, ya ce yana maka ƙauna irin wadda zai gaya wa Jibrilu. To bayan mutane sun riƙe farillai, kai kuma ka gama cika farillan, Sai kuma ka ɗora wa farillan da nafilolin su farillan. Sallah tana da nafilolinta, tana cikin farillai. Azumi yana da nafilolinsa, yana cikin farillai. Zakka tana da nafilolinta, tana cikin farillai. Hajji yana da nafilolinsa, haka ne? Haka kuma tauhidi yana da nafilolinsa. Tauhidi nafilarsa shine yawan zikirin Allah. An fahimta? A cikin tauhidi akwai la ilaha illallah, akwai Muhammadur Rasulullah. Nafilar la ilaha illallah shine yawan ambaton Allah din. Bayan ka shiga musulunci, ka yi aƙida, ka yi tauhidi a zuciya, sai kai ta yawan nana ta sunan Allah da kalmarsa da tsarkake shi a kan harshenka. Wannan shine nafilarsa. Nafilar Muhammadu Rasulullah shine yawan masa salati sallallahu alaihi wasallam. Nafilolin sallah shine me? Shine sallolin da ake yi na nafiloli a cikin dare da rana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum ranar Allah a cikin 24 hours sai ya yi raka'a 40. Raka'a 17 na waɗannan salloli da muke yi guda biyar, sannan sauran kuma nafiloli ne. Kullum a cikin 24 hours sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raka'a 40, kamar yadda sahabbai suka tabbatar. Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya ce ka ƙirga suka gani, raka'a 17 su ne na farillai ko? Raka'a 11 da yake a cikin dare in ka haɗa sun zama nawa? Raka'a 12 da yake yi a cikin wuni na arrawatib, in ka haɗa waɗannan za su baka rako'i nawa? Za su baka rako'i 40. To Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya ɗore akan wannan. To kai ma ka ɗore akan nafiloli. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yazalu abdi yatakarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Bawana ba zai gushe ba yana kusanta zuwa gare ni da nafiloli har sai na ƙaunace shi. Waɗancan farillan Allah yana son su, ba abin da za ka yi Allah ya so sama da wannan. To amma idan ka gama su sai kuma ka ƙara da nafiloli. Nafilar zakka ita ce yawan sadaka. Akwai wanda shi sai farilla kaɗai yake bayarwa, amma ba ruwansa da sadaka. Wani kuma ma saboda tsaban rowa sai ya ware kuɗinsa na zakkan sai ya tura a cikin wani foundation. Duk lokacin da kuka nemi wani abu na addini sai rinka bayarwa a ciki. Wannan ba zakka ba ce, Allah bai karɓa ba. Zakka daban, ba da sadaka kuma daban. Ba a ba da kuɗin zakka akan harkar ginin wani abu, an zo masallaci ka bayar. A'a, wannan ka bayar daga cikin kuɗinka saboda kana neman kusanci zuwa ga Allah don ka zama cikin waɗanda Allah zai so su. Amma wancan don ka ba da shi, ka ɗauki kuɗin zakka ka bayar, in baka kai wannan matsayin na yawan ba da sadaka ba kuma ba za ka samu wannan darajar ba. Sannan azumi ka yi kuma ka zo ka rinƙa yin azumi na nafila. Sannan aikin hajji ka yi na farilla kuma ka zo ka rinƙa yin aikin hajji duk lokacin da ka samu dama na nafila da umra ta nafila. To waɗannan su ne za su sa sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai ya soka.